الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu dare ne na Talata, 20 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1436, daidai da 6 ga watan Julai shekara ta 2015. A ci gaba da karatun littafin Kun Salafiyan Alal Jadda, wallafan Fadilati Sheikh Addiktor Abdulsalam bin Salim As-Suhaimi, Allah maɗaukin sarki mai sakayya da alkhairi. A karatun da ya gabata, Mala ya ɗauko mana gaba mai matukan mahimmanci. Muna cikin tattaunawa sai lokaci ya ƙure, a inda yake cewa wa minal ma'alumi, abu ne sananne, anna ahla sunnati wal jama'a hum ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Idan aka ce ahalu sunna wal jama'a, waɗanda wannan suna yake gazgantuwa a kansu a aji na farko su ne sabon annabi. Sabon annabi su ne ahalus sunna wal jama'a. Wasu malaman suka ce sahabbai su ne ahalus sunna, da kan tabi'ai har zuwa busa ƙaho, to sauran ana ce masu jama'a. Kenan jama'an da suka tsaya akan tafarkin sahabbai suka bi ba tare da rawan ƙafa ba, to su ne ake ce ma ahalus sunna wal jama'a. Sai a haɗo su tare da iyayen gidansu sahabban annabi, sai a haɗe sunansu, sai a ɗaura a kansu. Ana fahimtar wannan ko? To malai ce sahabbai su ne waɗanda suke cikin aji na ɗaya a cikin wannan tafarki da kuma wannan suna na ahalus sunna. Wa humu tabi'una lahum bi ihsanin. Mala yake cewa da su da duk wanda ya biyo bayan su da kyautatawa, shi ma ana kiran shi da wannan suna na ahalus sunna wal jama'a. Wa man sara ala manhajihim, haka duk mutumin da ya bi manhajinsu. To kun ga yanzu mala ya fara fito mana da abin ƙarara ko? Mu yanzu mun ce ba za mu bi manhajin kowa ba, ba za mu shiga manhajin sufanci ba, ba za mu bi mazhabin khawarijanci ba, ba mu ba manhaji na shi'anci samsam. Mun yi bara'a da mazhabi da manhaji na mu'tazilanci da duk waɗannan shiriritan. To ku da kuka yi watsi da waɗannan tarkacen, ina kuke? Muna kan manhaji ne na ahlus sunna wal jama'a ala fahami salaful umma. Kun zai ce to wannan irin magana ne, kun ce ahlus sunna sahabbai su ne ahlus sunna, to kuma kun ce salaful umma, su ya salaful umma? Sahaban ne. Malam zai zo ya dan mana tarihi, me yasa ma aka ɗauko wannan suna na ahlus sunna wal jama'a, me yasa ana tafe da wannan suna na ahlus sunna wal jama'a, ana da'awa, ana kiran al'umma, kuma aka ɗauko wani suna wai salafiyya kuma. An gane? To wanda bai san harkan ba zai zauna cikin duhu. Su dai ahlus sunna wal jama'a su ne dai salafiyya. Bambancin duk mutumin da ya ce zai bi alkur'ani da hadisi a bisa fahimtan shi ko fahimtan malamin shi da ya zo daga baya, ta wannan sai a ce mai ahlus sunna khalafi. Wanda kuma ya ce zai bi alkur'ani da hadisi a bisa fahimtan annabi da sahabbai, sai a ce mashi ahlus sunna salafi. Kun gane bambancin? To su ahlus sunna khallafawa, to waɗannan la khaira fihim.
Saboda su ne suke ɗibo abubuwa na tarkace da tarka-tarka suke shigowa da shi cikin addini. Duk wannan ruɗanin da kaga musulmi suna ciki, su suka kawo shi. Domin duk abin da za a yi a cikin addini da rayuwa, salafi zai ce zamanin annabi ya aka yi. Da ka ja wannan ayan ka ce dalilin ka ne ya sa za ka yi kaza ko ba za ka yi ba, sai mu tambaye ka, ya annabi da sahabbai suka fassara ayan kuma suka fahimta suka yi aiki? Dan dai ni na san ƙur'anin ba kai aka saukar ma ba, an saukar da shi baka, an saukar da shi baka nan. Hadisin ba kai ka yi shi ba, sanda wanda ya faɗe shi ya faɗe shi baka nan. Kafin kai ka ci moriyan ayan ko hadisin, akwai wanda suka riga ka cin moriyan ayan ko hadisin. Dan kafin ka san shi, su sun sani. Ya suka yi aiki da alkur'anin da hadisin, ya suka fahimci alkur'ani da hadisin, yanda suka yi ɗin nan ko shine kaɗai za ka yi ka tsira. Domin aikin da suka yi da alkur'ani da hadisi ne Allah ya gani ya ce radiyallahu anhum wa radu an. Shikenan, khalas. Jama'a, kuna gano wannan da kyau ko? Amma haka ga mutum wai yanzu wai yana kyaman tafarkin salaf, ɗayan biyu: ko dai ya jahilci magana ma gaba ɗaya, bai ma san me ake ce ma tafarkin magabatan ba, bai ma sani ba. Na biyu, ko kuma bai da gaskiya, ya ɗora mutane akan wasu ra'ayoyi da wasu tintintini irin nashi. To kuma yanzu in an ce za a bi waɗancan magabata, to gaskiya ba zai kai bantan shi ba. Yana tsoron kar mutane su ce dama ka daɗe kana mana ƙarya ne, ya akaramakallah. An gano wannan? Ba wani maganan jin kunya jama'a. Abubuwan da muka faɗi baya na fatoyin nan da sauransu, mun gano ba daidai ba ne, ga daidai ɗin kawai. Allah sai ka zauna lafiya. Amma kana ƙoƙarin tattarewa, kana ƙoƙarin mammatsewa, wallahi al'azim Allah maɗaukin sarki sai ya fallasa ka. Wannan hanyar ba za ta ji kunya ba. Ana fahimtar wannan? Wasalaka tariqatihim, kuma ya bi hanyar su ila yawmiddin, har zuwa ranar sakamako. In dai mutum na kan wannan tafarki, to za a kira shi da Ahlus sunna wal jama'a. Mala ya ce walam yatasamma Ahlus sunnati wal jama'a bi hadha lism. Kun ga Ahlus sunna wal jama'a ba fara kiransu da wannan suna na Ahlus sunna wal jama'a ba illa ba'da ma zaharatil biɗa, sai zuwa lokacin da biɗa na ƙadariyanci da biɗa na rafidanci, wato shi'anci, da biɗa na khawarijanci da biɗa na mu'tazilanci suka kunno kai. Jabariya da su da murji'a suna ɗan motsi, suna miƙo ƙafa, suna miƙo hannu. A daidai lokacin ne don a tace a tantance su wane ne suke kan tafarkin annabi, ba su lalace kamar yadda waɗancan suka lalace ba. To sai a ce ga suna, su ne ahalus sunna wal jama'a, wanda har yau suna kan tafarkin da annabi ya bar su a kai. Kun ji lokacin da aka fara kiran ahalus sunna da ahalus sunna wal jama'a ko? Malam zai magana a cikin littafin, shi yasa ku bi bashi ko. Malam ya ce wa ta'addadat firaqid dalal, aka samu ƙungiyoyin ɓatattu, ƙungiyoyin ɓata suna ta ɓuɓɓullowa, suna ta bayyana kuma suna yin ƙarfi. Wa akhadha kullun yaɗu ila bid'atihi, sai ya zama kowace ƙungiya daga cikin ƙungiyoyin waɗannan ɓatattu ya ɗaga tuta, kira yake yi a zo fa lallai abu wannan biɗa tashi ita ce jirgin tsira. Wa hawahu, kuma a raka a goyi bayan shi dangane da duk wani son zuciya da ya ɗauko. Ma'antisabihim fi zahir ilal islam. Malai ce ma'antisabihim, tare da a zahiri za ga suna danganta kan zuwa ga musulunci, amma ba musuluncin suke yi ba kwata-kwata. Za a gane ba musulunci suke ba, amma za ce su ne ma musulmi, amma ga bidi'o'i wanda suka kafarta su masu ɗimbin yawa kuma suna yi. To daga nan ne malai ce wa min huna kana la budda li ahlil haq. A daidai wannan lokacin sai zan babu makawa li ahlil haqqi, ga waɗanda suke kan gaskiya, an yu'rafu bi asma'in, a san su da sunayen da tumayyizuhum an gairihim, Wanda za a tantance a rabe su daga wasunsu, min ahalil iftida, daga cikin waɗannan 'yan bidan, a gane waɗannan ne nagari, waɗannan ne na banza, waɗannan su ne ahalul bida, waɗannan su ne kuma ahalus sunna. Walin hiraf, a iya gane waɗanda suke tsaye akan hanya da kuma waɗanda suka kauce suka karkace, fil aqidati, a cikin aqidarsu. Fa zaharat hina izin asma'uhum shar'iyya, daga nan ne sai suka bayyanar da wannan suna nasu wanda yake da goyon bayan shari'a. Za mu zo mu ji nassoshi da suke kiran sahabbai da Ahlus sunna. Mala ce almustamidda minan nusus shar'iyya, wanda wannan suna na Ahlus sunna wal jama'a yana da goyon baya kuma yana da rakiyan nassoshi na shari'a. Za mu shiga cikin littafin in mun gama wannan muƙaddima za ka ji. Mala ya ce famin asma'ihim, gina daga cikin sunayen Ahlus sunna wal jama'a da ake rarrabe su da wasun da ba su ba, ko a ce Ahlus sunna kaɗai a yi shiru, ko kuma a ce Ahlus sunnati wal jama'a a yi shiru, ko a ce alfirqatun najiya, ko a kira su da ta'ifatul mansura, ko a kira su da ahlul hadisi wal asar. Kun ji ko? Wannan shine sunayen da ake tacewa, ake tantancewa, ake rarrabe Ahlus sunna da sauran mashirmanta. To ana nan ana tafi a haka, ana gane khawarij, qadariya, murji'a, jabariya, mu'tazila, asha'ira, maturidiyya, kullabiya da duk waɗannan mashirmanta da ma wasu su za mu zo mu je su duka. Ana tafe su kuma Ahlus sunna an san su Ahlus sunna ga su. Walakin sai dai abin da ke ci, lamma tasammat ba'd at-tawa'if al-mubtadi'a bi ahli sunna, ana nan sai wasu ƙungiyoyin 'yan bid'a sai suka aro suka yafa, 'yan bid'a ne zunzurutu, amma sai suka ɗauki sunan Ahlus sunna sai suka ɗora ma kansu don su yi dodorudo da shi. Kura ne aka kife ta da fatan akuya. Irin yanzu yadda za ka je 'yan bid'a, zunzurutun 'yan bid'a da ke karo da Alkur'ani kai tsaye, sai ce masu ne salafiya. Kasa gane wai ina yake wannan abu, matan aure karo da kiran kanta da matan aure. An gano wannan da kyau ku? Wahum laisu an mu'taqadi ahli sunnati wal jama'a, kuma su ɗin nan ba su da aqidan ahli sunna kwata kwata, amma sun raɗa ma kansu suna me? Ahli sunna. Ba ka jin sufaye suna cewa mu ma ahli sunnati ne? Me haɗa sufi da ahli sunna, shi da ke taka annabi? Kun gano wannan da kyau ko? Me haɗa shi da shi? Min huna, to daga nan ne tasamma Ahlus sunnati wal jama'a bis salafiyyin. Daga nan sai kuma Ahlus sunna sai suka koma sai suka sa ma kansu suna as-salafiyuna. Har yau amma ban taba ganin wani dan bid'a daga cikin irin waɗannan sufaye ya ce shi ba salafi ba ne. Wannan sunan da gauni cikin shi. Sai dai Ahlus sunna da suka riɓe, suka gurɓace, suka zama suka burtuntuna, to su ne wanda suke kiran kansu dawa na salafiya. Da Ahlus sunnan da ya burtuntuna za ka je na cewa shi ma dan salaf ne. Wa atlaqu ala da'awatihim, sai Ahlus sunna daga nan sai suke kiran da'awansu da adda'awatu salafiyya, adda'awa as-salafiyya. Fa qayyadu ittiba al-kitabi was sunna, sai suka ƙayyade bin Alkur'ani da sunna bi fahmi salafus salih, cewa sai dai a ci birki a tsaya ma fahimtar magabata na ƙwarai, mina sahaba wa tabi'in, a fahimci Alkur'ani da hadisi a bisa fahimtar sahabbai da kuma fahimtar tabi'ai kadai, wa man tabi'ahum bi ihsanin, da waɗanda suka bi bayansu da kyautatawa, mimman urifa bi tamassukihi bi sunnati, daga cikin wanda an san yana riƙe da sunna gam, wal imamati fiha, hasali ma limami ne a cikin Ahlus sunnan. In an ce liman ba fa na sallah ba, kamar Ahmad dan Hanbali, ai wannan an san shi, shi imami ne a cikin wannan tafiyan, kamar Ibnu Taymiyya, kamar Muhammad dan Abdul Wahabi, kamar Shehu Abubakar Gumi. Kun gano wannan da kyau ko? To waɗannan imamai ne a cikin harkan. Wajtinabil biɗa, da nisantan biɗa, wata hazirin minha, da kuma tsoratar da mutane daga bid'ar.
Ga lokaci yayi jama'a, an ɗauko bayani ga dangadan, sai mu ce subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.